Wasu daga cikin iyaye da 'yan uwan mutanen da suka rasa rayukansu a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi kenan. Mutanen sun rasa rayukan nasu ne a sakamakon wasu bama-bamai da jirgin sama maras matuƙi ya jefa musu a daidai lokacin da suke gudanar da bikin Maulidi. Makarantar Islamiyya ta Madarasatul Hayatul Islam da ke wannan ƙauye ta shirya maulidin. A lokacin da muka shiga wannan ƙauye, mun sami azuzuwa biyu na wannan makaranta cike da gawarwaki, sai kuma wasu ɗakuna biyu da ke wani gida a kusa da makarantar, su ma gawarwakin ne a ciki. Mutanen wannan ƙauye sun bayyana akwai ƙauyukan maƙota da suka zo wurin wannan maulidi, kamar ƙauyen Wugara da Sabon Gida da Gwazaye da kuma Ifira, su ma sun rasa rayukansu. Ɗaya daga cikin wanda ya tsira da rauni a jikinsa mai suna Musa ya bayyana mana cewa yaransa shida ne suka mutu da kuma na 'yan uwansa shida. A gidansu 'ya'ya 12 suka mutu lokaci guda.
Guda 12.
Yaran gidanku?
Yaran gidanmu gaba ɗaya da na yayi na ba, amma ni na kan kaina guda shida ne. Maza guda uku, mata guda uku.
Malam Balarabe Garba shine sarkin Ifira, ya bayyana jami'an tsaro suke zargi da aikata wannan hari, ya kuma buƙaci gwamnati ta yi ƙoƙarin biyan al'umman ƙauyen diyyar rayukansu da suka rasa.
Talaka bai da jirgi ko kuma wasu 'yan ta'adda ba su da jirgi, jirgi na hukuma ne. Wannan kuskure dai an yi kuskure, kuma muna kira ga gwamnati ta tsaya ta duba a magance wannan matsala da ya faru domin gaba kai ƙara faruwa. Su iyayen waɗannan mutane da sauran 'yan uwansu suna buƙatar gwamnati ta biya su diya.
Malam Suleiman Sha'ibu shine mai unguwan garin na Tudun Biri, ya bayyana ba wannan ne karan farko da suka fara shirya maulidi ba a wannan ƙauye.
Ba shi bane na farko, duk shekara muna gabatar da wannan maulidi a nan anguwa.
Akwai wata takarda ko saƙo da sojoji suka taɓa kawo muku ku gwamnati na wata matsala a garin nan?
A'a, ba su taɓa bani wani takarda ba na gargaɗi ko mun wani laifi ko suna da, sai dai mu taimaka ma kan tsaro ga anguwannin.
Wasu daga cikin mazauna ƙauyen kamar Adamu Umar, kakakin 'yan sa kai da shugaban matasan ƙauyen Tudun Biri, sun bayyana irin gudunmuwar da suke ba hukumomin tsaro a ƙauyen.
Bakin gwargwado mu mutanen ƙauyen nan, hasali zan iya ce maka mutane ne wanda gwamnati take alfahari da mu, domin sau da yawa mu ne masu kai mata rahoton irin abin da muka gani wanda zai zama to ɓanna. An sha tafiya da ni ɗin nan, an sha tafiya da membobinmu.
Abokan gaba da hankali sakamakon tafiyan da muke yi, babu munafiki a Tudun Biri. Ko ɗana na aifa in yana wannan abu ne, imani da mahalicci na zan miƙa shago. Idan kuma ɗauki mataki ban ya dawo da ya kashe min al'umma unguwana, na yarda ni in ɗauki rayuwar shi. Akan haka nake unguwanmu babu magana ɓoye munafiki daga ciki, kuma akai har yanzu a haka muke.
An haɗu ana a wurin maulidi ne faru a wurin maulidi. To an faru wurin wannan abu ya faru ne, kuma kujera na kamar nan, bom ya faɗi kamar nan. Duk yara da sauran duk yara ne, ni na fara zuwa wannan wurin. Tashin wannan bom, ni ina da kujera kamar haka, ni kuma ina da nan an da ke da kujera. Yadda ji abu ya sama ga tushen mangwaro nan, ga rami a wurin. Ya ka zo aka ci mana, baba ba kai koyi ba, na ce a ba rauni ne.
Cikin yaran da suka rasa rayukansu har da Kiristoci uku. Solomon John, wanda ɗaya ne daga cikin mahaifan yaran da suka rasu, ya buƙaci gwamnati ta biya diyyar asarar rayukan 'ya'yan nasu.
Ana maulidi ne, yaran mu su ma suka je wurin suka taru su ma, domin duk abin da yaro ya gani an buɗe wuta, su ma ƙoƙarin su su je wurin su taya murna. Sakamakon kenan shine kawai aka sako mana bom sai same su. Yanzu dai diyya muke buƙata, gwamnati ta biya mu diyya.
Mafiya yawan waɗanda suka rasa rayukan nasu yara ne ƙanana da kuma mata, kuma ko ina ka shiga a garin na Tudun Biri babu abin da kake ji sai warin jinin ɗan adam. A wani taron gaggawa da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a ƙarƙashin mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, da manyan jami'an tsaro da shugabannin ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da sarakuna da kuma malaman addini, rundunar sojin Najeriya wanda Mejo Vu Okoro ya wakilta ta tabbatar da kai harin, amma sun bayyana bisa kuskure ne suka kai wannan hari. Wanda suka samu raunuka a ta dalilin wannan hari suna asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke Kaduna.